نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شدة قوة الربيع قوة جمادى الأولى shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 28 ga watan goma shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin Abwabul Jana'izi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 15, shine babu ma ja a fi gusulil maiti, ko kuma ka ce fi gusulil mayyiti. Mun sha faɗe cewa yana da lugga guda biyu, duk wanda ka faɗa ba kuskure kai ba. Babin da ya zo kan bayani zai mana bayanin wankan almaiti mamaci ko gusulil mayyiti bi tashdidil ya'i wa takhfifiha, ay lughatani, yana da lugga guda biyu. Zai mana bayanin yadda ake wankan mamaci ne. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال أخبرنا خالد ومنصور وهشام. Kaga malamansa guda uku. Akwai Khalid al-Hazza'u, takalma yake sayarwa, wa Mansurun wa Hishamun. An gane da kyau ko? Eh, duk dai daga Hushaimu, malamansa ne guda uku. Sai ya ce fa amma Khalidun wa Hishamun, da Khalidu malaminsa Khalidul Hazza'u da Hishamu, su faƙala cewa suka yi an Muhammadin wa Hafsata, daga Muhammadu da Hafsatu, ‘yan uwan juna ne. Muhammadu bin Sirina ake nufi, tabi'i ne. Shine inda aka samu tabi'i ya rawaito daga wa? Daga tabi'ai guda biyu. An gane shi tabi'i ne, shi kansa Hishamu din ya rawaito an tabi'iyyaini, daga tabi'ai guda biyu. Muhammadu bin Sirina ake nufi da Hafsatu binti Sirina. An gane wa ya da ya da ya, wa ne da kanwa, ko kuma ya, an gane, da kani. Muhammadin ne babba, Muhammadu bin Sirina. To su biyun nan su ne ƙala, su ne wanda an gane ko shi kuma wa ƙala Mansurun, shi Mansuru cewa i an Muhammadin. To ai kaji kiyayewa ce. Su biyun can ku rinka kiyayewa karatun, da Khalidu da Hishamu sun karɓo daga ainihin Muhammadu da waɗin da ƙani ɗin, waɗin da ƙanwa ɗin, an gane, da Muhammadu da Hafsatu. Shi ko Mansuru sai ce an Muhammadu kawai, shi ya karɓo daga Muhammadu ne, shine duk sai ya haɗe ma malamansa guda uku. Ɗaya ya karɓo daga Muhammadu bin Sirina, shine Mansuru. Su ko biyun sun karɓo daga su biyun. Saboda haka kenan Muhammadu bin Sirina da Hafsatu bin duk gaba ɗayansu sun karɓo hadisin nan daga wajen Muadiya, kuma su ne madogarar hadisin nan gaba ɗaya. Kuma madogarar hadisin nan Ummadiya ce. Su waye suka karɓo daga Ummadiya? An gane, Hafsatu binti Sirina da Muhammadu bin Sirina. Sai dai ita kanta Hafsatin kaji mace ta fi kiyayewa akan ainihin wannan ta, kamar yadda zamu ji. Akwai inda ya karɓo wasu maganganun na Ummadiya din shi kansa Muhammadin daga wajen ƙanwartasa. Da Allah ana ganewa, akwai inda ya tsaya, to ita kuma ta ƙara akan nan, saboda haka ta fi shi kiyayewa kamar yadda malamai suka ce. Ina fata an gane mai yawa, saboda ita mace ce, yar uwarta mace, ina fata an gane, ta fi kiyaye maganganunta. Shi kuma akwai inda ya kiyaye, amma duk gaba ɗayan su ba wanda bai rawaito hadisin nan daga wajen Ummadiya ba. Akwai wanda suke cewa a'a, ai Muhammad ya karbo hadisin ne daga wajen ƙanwarsa Hafsa, saboda haka shi kai tsaye in yace an Ummadiya ya zama kamar mursal ne, ba haka bane, shi ma ya karbo daga wajenta, sai dai ƙanwarsa ta fi kiyayewa. Dan Allah ana gane ita ce Hafsa din. To shine anan yake tantance mana shi Hushaimun kenan. Guda biyun can malamansa duk sun ce daga wajen biyun nan suka karbo. Shi kuma guda ɗayan nan shine Mansuru, shi kuma ya ce daga Muhammad ya karbo wannan ta kenan Ibn Sirina, gaba ɗayansa an Umma Atiyata, daga Umma Atiya. Ana ce mata Nusaiba bintu Ka'ibin, akwai masu ce mata Nasiba bintu Ka'ibin, duk suna faɗi mala. Wasu sun ce a'a, idan an ce Nasiba an gane ita ce Ummu Umara, sahabiyan nan, an gane, da ta je yaƙin Uhudu Da ita aka yaƙin Uhudu da yayayanta, sai da annabi ainihin shi mata albarka. Ita ainihin ita ake cewa Nasiba, wato Ummu Umara kenan. Ni ma ina da yaya mai suna Ummu Umara. An gane waccan baiwa Allah kenan, ita ce Nasiba, wai dan a bambance. Idan an ce Nusaiba sai a ce Ummu Adiya kenan, ita ce wannan wacce yanzu muke ba da labarinta. Idan an ce Nasiba to Ummu Umara kenan, ita ce waccan wacce ainihin wato a yaƙin Uhudu annabi yake cewa na gani a yaƙin Uhudu duk inda na waiga dama na sai ga Ummu Umara da ita da 'ya'yanta suna kare ni. Idan na duba haguna ita ce, gabana ita ce. Da ta ga yaƙi yayi yaƙi, mata ba sa yaƙi, suna zuwa ne don me? An gane, don yin abinci, don janye waɗanda aka ainihin yi wa rauni ko aka kashe a fagen yaƙi. Don haka ake tafiya da me? Da mata, don su rinka abinci. Kada mu je yaƙi ga girjejin saurayi ana buƙatar ya yaƙi, amma kuma yana can yana tuka tuwo, kaga bai kamata ba. Da Allah ana ganewa. To shine sai a tafi da mata tsirari, ba wai da yawa ba, tsirarin mata don su rinka dafa abinci, su rinka kula da jiya. An gane su waɗannan mazan mu kuma kaga su shagala da mai da yaƙi, ba maza su shagala da jiya ba ko maza su shagala da dafa abinci, maza su shiga da shagala da jawo. To duk mata ne suke wannan. To da ta ga yaƙi yayi yaƙi, an gane wasu sahabban sun gudu, malam sai ta zara barandamanta ta dira gaban annabi. Wannan ya sa malam ta burge annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya mata addu'a. Kuma tana ɗaya daga ciki, ita dai Ummu Umara tana ɗaya daga cikin wanda suka kashe Musailamatul Kazzabi. An gane su wajen uku ne wanda suka raskar lokacin da ya gudu aka haura katangar, an gane suka je har fadarsa. Tana ɗaya daga cikin wacce ta zabga mar ita ma takobi, Ummu Umara. Don haka mace ce wacce a gaskiya malam ta burge da yawa. To shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya miki albarka, Allah ya gafarta miki da ke da yayanki a wannan bajinta da ta yi a fagen yaƙi. To shine wasu malaman suke bambancewa. Idan ka ce Nasiba suka ce Ummu Umara kenan, idan ka ce Nusaiba an gane Ummu Atiya kenan. Amma na gani sun ce ita ma wannan din za a iya ce mata ainihin wato Nasiba. An gane kamar yadda malam ya faɗa ana, za a iya ce mata Nasiba, za a iya ce mata Nusaiba. Allahu alamu. Ita ce an Ummi Atiyata, kaji daga Ummu Atiya qalat tace tufiyat ihda banatin nabiyyi, ɗaya daga cikin matayen annabi, ɗaya daga cikin ƴaƴayen annabi kai ta rasu. An gane ya tabbata Zainabu ce. Akwai wanda suka ce Ummu Kulsum ce, akwai wanda suka ce Ruqayya ce, amma duk malam ya rinka bin diddigi ya ce a'a, an gane da kyau ko Zainabu ce, ina fata an gane ita ce. Faƙala sai annabi ya koya masa yadda za su yi mata wankan. Shi ya tabbata cewa an gane mace ko ‘yarka ce ko babarka ce ba za ka yi mata wanka ba. Inda ya halatta, inda aka toge matarka kadai, kana namiji, matarka kadai ita za ka yi wanka, amma ba kawai yakka ta mutu ba, yakka ta mutu, an gane baba, ai duk muharramarka ce, ka zo gwaggwafe ka ce za ka yi mata wanka, ba a yi. Sai dai su matan ka koya musu wanda za su yi mata wankan, ku ce ga yadda ake wankan a maganance, ka rinka gaya musu, su kuma su yi kamar yadda annabi ya gaya musu suka yi wankan Zainabu. Ai da sai annabi ya ce ku gafara ku ga yadda nake ko eh mata wankan suna zuba ruwa ko ya nuna, ya ce a ga yadda za ku yi. Igisilnaha umarni ne ga mata, an gane ku wanke ta wutiran, wutiri za ku wanke ta salasan uku, shine abin da malamai suka ce. To wannan hadisi ya fito mana da karatun, lallai ne wankan gawa uku za yi, aw hamsan ko ku biyar, kaga wutiri ne, aw akasara min zalika ko sama da haka, sama da hakan ma wutiran. Dan akwai ruwa da sayyida Umma Diya ta ce ya annabin Allah wutiran dai, ya ce eh wutiran, in za ku yi sama da bakwai ma to wutiri za ku yi, sai ya zama tara kenan, ba za ku yi takwas ba. Da Allah ana ganewa ba za ku yi 10 ba, sai dai ya zama 11. An gane? Sai annabi ya ce in ra'aytunna, an gane in kun ga hakan ya cancanta ku ƙara. Wato dai lalle ana buƙatar wutiri, amma kuma an gane adadin nan ba a wakata shi ba, ba a haddade shi ba, lallai uku za ku yi, lallai biyar za ku yi, lallai bakwai za ku yi, ya danganta da ganin masu wankan. In suka ga a ukun nan da suka wanke bai ba, sai su ƙara. Shari'a ta ba da wannan damar, amma AC biyar kenan. In suka ga biyar ɗin nan bai ba, su masu wankan gawan ana ganewa sai su ƙara, sai su yi bakwai kenan. Ana gane karatun. Wa gasilna, annabi ya ce ku wanke ta bima'in da ruwa, wa sidirin da magarya. Shi ne sinadarin da ya fi wanke ɗan adam a wannan lokacin, ba su da wani sinadari sama da magarya. An gane, kaga mu ma a rayuwarmu a da ba mu da wani abu da ya fi wanke ɗan adam irin kanwa, kafin yanayi ya zo na sabulu.
Dan Allah ana ganewa, kanwa malam, sabulun salo da aka fara samun ci gaba, an kiyaye da kyau ko? To jama'a, malamai sun fahimci cewa sinadari na wanke dan adam kawai. Dan haka yanzu karka ce lalle sai mun samo magariya. Na fata an gane, yana ƙarƙashin sabulu kenan. A samu sabulu mai kyau, mai ƙanshi, mai fidda jiki inda hali, a samo shi, an gane, a wanke shi da shi malam. In ba a samu ba ne kuma kun rasa, sai magariyar, sai da magariyar. Amma dai abin da ake so a fahimta, kamar yadda malamai suka ce, kada ka ɗau daƙi ainihin takalidancin cewa lallai mu yanzu sai kanwa, lallai yanzu sai sabulun salo. An gane? A to sanda iyayenmu da suke da kanwa din, me yasa ba sai da ainihin me yasa ba sai da magarya ba? Ashe sinadari ne ko na fidda ɗan adam, abin da kowa ma ya fahimta kenan, abin da duk magabatan mu suka fahimta kenan. Da Allah ana ganewa. Dan haka ci gaba ne, da aka ga kanwa sai suka yi da kanwa, da aka samu ci gaba sabulun salo suka, to yanzu an taso daga me? An tayi daga sabulun salo, akwai sabululluka masu kyau masu kanshi, sai a yi da shi. An gane? Kada ka ce lalle sai an sa kanwa, kamar yadda na ga wani wanka bayan an gama wanke hizab aka ji kanwa aka zo aka kwara mar. To lalle sai an wani a kwara ma, a kwara ma, a kwara ma kanwa. To ka gan ƙara ɓata wanka, ko ba ka ba ne? Eh, dan wanka, dan yanzu kanwa mece ce? Ƙasa ce, lalata jikin sama za ta yi, ko ba ka ba ne ko to dan haka abin da ake nufi a waye a fahimta, sinadari na fidda ɗan adam. Sai yasa a can wancan lokaci annabi ya ce bi ma'in wasu dirin, da me? Da ruwa da sabulu, sai ka ce da magarya. Waja'alna, ku sanya fil ahirati, a wankewa na ƙarshen, kafuran, ku sa kafur. A wankewa na ƙarshen sai ya amfani da kafur, ko a dandaka shi, a dandaka kafur sai a zuba a ruwan wanka. Ina fata an gane, sai ya zama wannan shine na ƙarshe da za a rinka ɗauraya da shi. A sa sabulun ana wanke shi, wannan ruwa na kafur da aka zuba sai a rinka ɗebowa ana zubawa. Malamai suka ce wai za a iya sa wani abun banda kafur? To na ji Muhammadu Litubi ya ce a'a, shi bai yadda ba, ba wani zancen a sa sabulu, ba wani zancen a sa ainihin mai turare, lallai sai an samu kafur din, don wani sun ce wajibi ne ma. To kaga ya kula jama'a, ku sai kafur ku bar shi a leda ku ringa ajiyewa a gidajen ku. Ku sai kafur ku ringa ajiyewa a gidajen ku malam, kar ku buɗe shi saboda irin wannan yanayin na mutuwa. A maƙotanka ne ya ka kai kafur din in an yi rasuwar, a gidanka ne malam sai ta zo, lallai ne. An gane, ko mun daren dadewa sai ta zo a kanka ko ga iyalinka, ku siya ku ajiye, ba ka ce ai gayyatar mutuwa ne shi yasa ni ba zan siya ba. Ai ko ba gayyace ta ba za ta zo. Da Allah ana ganewa, saboda me? Saboda aiwatar da wannan sunna din. Gashi wasu malaman sun ce wajibi ne sa kafir din, kamar yadda za mu je mun zo sharhin hadisin. Aw shay'an, ko wani abu min kafurin na kafir. Akwai kafir din da ake sha, akwai kafir din da ba a sha. To wanda ba a sha din, wannan mai ƙarfin, an gane, farin nan tas, akwai wanda ake sha, wani mulmulalle haka kamar alawa, wannan ba matsala ana sha, amma wannan ba a shan sa. Dandaka shi ake, sai a sa shi a turmi, a dandaka, a dandaka, sai a ɗebo shi, sai a zuba ruwan wankan, sai a yi. Fa iza faragatunna, annabi ne yake ta siffata musu yadda za a yi wankan ko, idan kuka gama, fa'azinnani, umarni ne ga mata, ku sanar da ni in kun gama. Falamma faragana, in ji Umma Adiya ta ce da muka gama, azannahu, sai muka sanar da annabi. Fa alqa ilaina hiqiwahu, ko ka ce haqawahu, yana da luggabi shi ma. Don da ka ji an faɗa daidai ne, ka je mun ya ce haƙawahu, kar ka ce a kuskure ne, mu hiƙiwa muka ji an ce a'a, logatani yana lugga biyu, bi ƙasar laha'i wa fatahi laha'i. Fa alaqaina ilaina haqawahu, hiqiwahu yayi daidai. Sai annabi ya miƙo mana, an gane, izarinsa. An ce sai yasa tun farko bai ba su ba, so yake da dumudumin, an gane, ɗauke shi daga jikinsa. Sai annabi ya je ya tuɓe shi, sanya wani, sai ya ɗauko wannan izarin wanda yake jikinsa ya ɗaura. Ai izari daga cibiya yake ɗaura shi zuwa idan sawu ko? Ai shine mafi yawan suturar Larabawa. Sai kuma su kawo mai riga su sa, ko kuma su kawo gwada siyafa. An gane, wani jikon su sa riga su sa wando, duk suna yi. Sai dai mafi yawan al'adar Larabawa ba kasafai suke sa wando ba, amma ba suna sa wando, duk suna yi. Karka cewa a ya zamanin annabi babu wando, kaga suna cewa babu wando, a duk da wando mala suna sai dai mafi yawan al'adar su izari ɗin nan, a ɗaure izarin nan. Annabi na cewa mu ma mu ringa yi, kaga yanzu ba ma yi, ba ma sa izari mala, mu ringa sa izari. Dan annabi na cewa khaliful Yahuda wan nasara, ku saba wa yahudu da nasara, tasarwalu wa ataziru, ku ringa sa wando, ku ringa sa izari. Ba za ka taɓa ganin bai Yahudi ya sa izari ba, to ai ba al'adarsa ba ce.
To duk da al'adar Larabawa ce, al'adar Annabi ce, kuma Annabi ya sunnanta mana mu rinka sawa kenan. Saboda me? Saboda wannan hadisin yana nan a cikin Sunan Dabarani. Dabarani ya rawaito shi, Albani ya kawo shi a cikin Adabu Zufafi. Yace shi yana ganin yanzu lalle ma mu rinka ƙoƙarin sa izari saboda wannan hadisin. An gane, ka rinka daura shi ko a gidanka, ka rinka ɗaurawa ko a masallacin unguwarku da asuba, ka ringa ɗaurawa kana tafiya kana zuwa, don ya zamo ka saba Yahuda da Nasara in ma baka yawo da shi ba. Saboda a hankula a waye dan yanzu kace zaka yawo da shi, wata kila su ce ka gani, sai an ma kallo ana ce ka gani, har an ga gaya ma wata mummunan magana dan Dauda, alhali kai koyi kake, sunna kake da Annabi. An gane? To tunda ba waye ba, ba fahimta ba, a gidanka daura mana kai sallah. In za ka masallacin unguwarka daura mana ka je masallaci. Saboda me? Khaliful Yahuda wan Nasara, ku saba wa Yahudi da Nasara. Ina saba musu? Tasarwalu, kun ji kalmar wando ko? Wa ataziru, ku sa izari. Shine ku ringa sa wando, ku ringa sa izari, shine saba musu. Mama na saba musu, su ba sa taba sa izari, sai dai ainihin wato sarwal, sai dai surwalu. Dan Allah kuna ganewa? To sai ku saba musu kuma, wani jikon ku sa izari, wani jikon ku kaga kenan a zamanin Annabi, Annabi ya sa wando, an gane, wani jikon kuma ya sa izari, mafi yawan suturin su izari. Shine batun wannan. Sai ya miƙo mana izarin, an gane nasa, sai ya ce faƙala, ya ce a sha'irna ha bihi, ku fara sa mata shi, ku fara ɗaura mata shi, ya fara zama shine shi'ari, ma'ana shine na farko, shine na ciki. Kalmar shi'ar shine andawaya da muke cewa ko singlet nan da muke sawa daga ciki. Yanzu misali da ina da ita, ai tana ciki ko, sannan na kawo wannan na ɗora, sai yasa ake ce mata shi'ar. Wanda ka ɗora a sama sai a ce madisar da Larabci. Idan an ce disar, yanzu riga kenan da na ɗora a sama. Shi kuma an ce shi'ar, wanda na sa a ciki. To anan Annabi sai ya ƙero fi'ilin daga ainihin sunan shi'ar din, sai ya ƙero fi'ilin daga ne ce a sha'irnaha. Ma ma'ana a sha'irnaha? Ij'alnahu shi'aran, ku fara ɗaura mata shi, sannan ku sa mata kuma wanda an gane za ku ɗaura mata ɗin ma. Da Allah ana ganewa? Don haka sai aka ce shi ɗin za a sa lulluɓa mata gaba ɗaya, suka yi gaba ɗaya jikinta, ko daga cibiya, da Allah ana ganewa, zuwa ina? Zuwa ainihin idan sawu, shi aka fara ɗaura mata shi. Sai kuma waɗannan ainihin malulluɓan guda uku ko guda biyu ko guda biyar, ita ya mace kenan. Saboda wannan ruwayar malam ni ma ban gani ba sai ana, an gane, sai a cikin ainihin wannan nan ɗin ma nake jin ya ga ya kawo, kai bai kawo anan ba, a cikin Baharul Muhidi. Allah ya ji kan babban malamin nan Muhammadu al-Itubi, sharhin wato ina sharhin Sahihu Muslim, da ya zo kan wannan hadisin malam ya kawo ziyada ta Hafsa. Ita Hafsa ta ɗinnan binta Sirina ba ta fi ɗan uwanta kiyayewa ba, to ya kawo wata ziyada, ni ma ban taɓa ganin ta ba sai a wannan lokacin. Ina fatan an gane da cewa da ta ce wa kaffanna, an gane ko, hamsatan hamsan wa gaddaina, an gane ko, wa hammarna kama nuhammiru alhayya. To wannan ziyada kuma shi Muhammadu Itubi ya ce ta inganta, ya ce Alhafiz Ibn Hajar ma ya inganta ta. Da Allah ana ganewa? Shine abin da ya ban mamaki da ainihin nake ganin Albani kaga bai ga ziyadar ba. Abin da za mu yi ma'uzuri kenan, dan babban malami ne, malam mai kwakule kwakule shi ma, an gane, mai binkice, amma bai ga wannan ziyada ba. Dan da ya kawo sai ya kawo ta, an gane, ko da bata inganta ba sai ya kawo kuma ya mana hukunci, ya hukunta mana ita, ya ce bata inganta ba misali, an gane, amma bai ganta ba. Dan da ya ganta sai ya kawo a cikin Ahkamul Jana'iz, ya yi mun yi da ku ko, an gane, amma bai kawo ta ba, an gane. To ni uzurin da nake maka gaskiya bai ganta ba, amma Muhammadu Itubi ya kawo ta, ya ce Al-Hafiz Ibn Hajar kuma ya kawo ta a cikin Fathul Bari. Ya ce Hafsatu sai ta ce, kaga ita ce ziyadar da Muhammadu bai gani ba, sai ta ce ita dai Zainab ɗin nan mun mata likkafani guda biyar, sannan har himari mun sa mata. Himar ba shine wanda muke ce mai hijabi ba, har himari mun sa mata, kamar yadda rayayye yake sa himari, kamar yadda mace rayayya ko ba tana sa hijabi ba, ita ma sai da muka yi mata. Muhammadu Lutubi da ya zo kan wannan gabar ya ce to wannan gabar ya bi diddiginta, ya ce wane ne ya roto ta daga wane daga wane zuwa ita Hafsata din, ya ce ta inganta. Don haka wannan ziyada za mu ɗauke ta, sai mu ce yanzu likafanin ya mace biyar ne har da himari, amma na ɗa namiji sai mu ce guda uku ne shi kuma. Don Allah ana ganewa? Amma kaga Muhammadu Lutubi da ya zo sai ya ce a'a, uku za a yi wa ya mace, Ya ce saboda hadisin can na Zainabu Thaqafiyya shi da shi ya dogara, da ta ce a yi likafani biyar, ya ce hadisin bai inganta ba. To kaga yanzu haka da ya ga ziyadan nan, dan Allah ana ganewa ta ainihin me Ummu Adiya ɗin nan, dan shi wannan hadisin ya inganta. Illa ziyada ce ta inganta a raba mata, in ta inganta a raba mata shikenan ya halatta. Kamar yadda Alhafiz ya ce ya inganta, kamar yadda Muhammadu Al-Ethiopian ya ce ya inganta. Da Allah ana ganewa? Eh, dan haka yanzu kenan in za a yi wa mace ainihin likafani sai a yi mata biyar da wannan ziyadar ta ainihin wato Ummu Atiya. Ana kiyayewa da kyau ko? Sannan har da himari ma za a yi mata. Kamar yadda na gani a cikin can, ba mamakin ƙara lalubo mana shi mu zo mu karanta. A nan ban ga ya kawo ba. A sha'irna bihi, ai ma'ana wannan izarin na annabin, to sai a fara ɗaura mata shi daga ciki, ko a lulluɓa mata shi, ya zama shi ne zai fara me, zai fara ainihin wato taɓa jikinta, da shi za a nannaɗe. Wannan me yake nuna mana? An gane albarka annabi. Tufafin da annabi ya ɗaura, a fara ɗaura mata don ta samu albarkar tufafin da ya taɓa jikin annabi ya taɓa ta. Kamar yadda za mu ji a fiƙihun hadisin nan mala, ya halatta a nemi tabarrukin annabi. Na sha faɗa muku wannan, ina fata an gane. Duk wani kayan annabi, duk wani abu da annabi ya bari, in an nemi tabarrukin wannan abun ba laifi ba ne, amma fa na annabawa, an gane. Amma in dai asari ne na wani mutum, duk ingancinsa, duk walittakarsa, ba a neman tabarruki da asarin nasa. Ka rinka kiyayewa. Neman tabarrukin da za a yi da wannan babban malamin ilimin da yake koyarwa. An gane, ku je ku zauna ku koya, saboda Allah ya fahimtar da shi, ku kuma yi aiki da abin da ya koyar ɗin nan, shikenan malamin nan ya yi albarka, shikenan an samu tabarrukinsa. Amma ba za a nemi tabarrukinsa shi ma na tufafinsa ba. Idan ya sa a rinka da bibi ana yayyagawa, ana ainihin ko jikawa ana sha, ko idan ya yi wanka, ko idan an man wanki, da Allah ana ganewa ko a yi mar wanki, ruwan daudar ku zo ku yi layi a rinka ɗiga muku kuna zuwa kuna sha kuna shafe jiki, wannan haramun ne, wanda a garin nan an sha yi. Ina fatan an gane, haramun ne, na annabi ne kadai ake yi, ku kiyaye wannan. An gane, in ka ce za a yi wa wani kai kiyasi da annabi kenan, darajarsa ta zama daraja ɗaya da annabi. To kuma babu ma in kai kiyasin ka yi wa annabi wauta a nan wajen, ya kamata a hukunta ka. Da Allah ana ganewa, idan ka ce ga wani shi ma ruwan wankan daudarsa za a iya sha, za a iya shafawa a jiki, za a iya neman tabarrukinsa kamar yadda aka nemi tabarrukin annabi, nan ba ka yi kiyasi ba ne? Ko ba haka ba ne? Shi ma mutum ne mai daraja, maɗaukaki, mai kima irin na annabi, ba a yi. Idan ka yi, malamai suka ce ka yi wa jafa'i kenan, shi ake cewa jafa'i. A nan wajen ka ɗauki wanda ba shi da daraja, bai ka annabi ba, ka ce darajarsa ɗaya, to hukunta ka za yi. Da Allah ku ringa ganewa. Don haka annabi shine yake da barakatin zati. Na sha faɗi wannan ɓangare ne na tauhidi wanda dole a rinka wayar da kan al'umma. Annabawa suna da barakatin zati, ina fata an gane. Mu kuma shauran wanda ba annabawa ba, bayan Allah mu'minai kenan, su kuma suna da barakatul amal. Kun gane bambanci kenan. In an ce barakatul amal, aikinka a matsayinka na mumini, biyayyarka ga Allah, da Allah ana ganewa, idan ka fi wancan biyayya ga Allah to ka fi shi albarka. Wannan biyayyar da kake wa Allah shine albarkar taka. Kaga ba albarka ce ta an taba jikinka a ɗauka ba. Ai ana ganewa, ibadinka, aikinka shine inna akramakum indallahi atqakum. An gane, kafi wancan albarka, kafi wancan albarka. Shine inda annabi yake cewa inna mina shajari lama barakatuha ka barakatul mu'mini. Ashe mu'mini yana da albarka da nassan hadisi. Annabi ya ce akwai wata itaciya da take da albarka kamar albarkar mumini. To shi albarkarsa albarka ce ta aiki. Da ni da kai duk muna da wannan albarka, gwargwadon aikinka gwargwadon albarkarka, amma ba albarka ta jiki ba idan an taba a goga, wannan sai annabawa. Sai yasa nan annabi ya ba da wannan izarin nata dan a lulluɓa mata ta samu albarkar jikin annabi. Ai kuna gane bambanci. Allah ya datar da mu. Qala Hushaymun, malamin can ko Hushaym ya ce, wa fi hadisi gaira haula'i, a hadisin da ba waɗannan ba, waɗannan malamai nawa guda uku da na kawo ma, an gane ko, wala adari, amma ba ban sani ba, wala Allah Hishaman minhum, wataƙila ko Hishamu yana cikin su. Qalat tace, ma'ana akwai ruwayar da ya ce shi Hushaimu ya rawaito ta ba daga waɗannan malaman nasa guda uku ba, amma duk da haka yayi kokonto, ya ce wataƙila Hishamu yana cikin su. Na ji a ruwayarsu ba ta waɗannan malaman ba da suka karɓo daga wajen ainihin wato Hafsa ko kuma ainihin Muhammadu, sun ce ta ce, ƙalat Adiya ta ce, wada farna sha'araha, wada farna sha'araha, Min kitse gashin kanta salasata qurunin, mun kasa shi gida uku. Ruwayar Buhari ya ce nasu ya taha wa karnaiha, mun kitse gashin kanta amma gida uku mun kasa shi, shine salasata qurunin. A ruwayar Imam Buhari ya ƙara fayyace mana nasu ya taha shine tsakiyar kanta, wa qarnaiha da ƙahunhunanta. Kowa yana da tukullumar kai guda uku. Wani za ka ganin kaso ƙahon ya ɗan bayyana, don wani sai kaga kansa ɗin ya rabu gida uku ɗin, nan ya yi ɗan wani tozo, nan ya yi ɗan tozo, ga kuma tsakiyar kai. Wani kuma ga gaba ɗaya dai mulmulalle ne haka. Amma ko yaya ko ni yanzu kaina za ga ɗan nan shine karnu, nan karnu, nan kuma tsakiya nasiyatu. An gane? To haka muka raba gashin ta gida uku. Akwai ruwayar da take cewa salasata a salasin, sai muka yi mata kalba, kalba muka yi, da muka ware nan, muka ware nan, muka ware nan, to wannan din sai muka kasa shi gida uku, shine muka yi salasata a salasin, muka yi haka irin hakan nan. Da Allah ana ganewa, shine kalba, muka yi mata kalba, kitsan kalba ake yi. In an raba gashin gida uku a kanta, sai kuma a kitse shi kitsan kalba, shine ayi haka, ayi haka, waɗannan, wannan ma ayi, wannan ma ayi. Sannan me ta ce? Sannan muka gashi nan ƙala Hushaimu, Hushaimu ya ce azunnuhu, ina zaton ƙala fa ya ce fa'alƙainahu khalfaha, gashin nata kuma ƙasar Larabawa mata suna da gashi da yawa, ba irin namu ba ne. To ko mu ma yanzu din wata na da gashin, wata ba ta da gashin, hakan ne za a yi, sai a tattara gashin sai a wurga shi bayanta, ba gabanta ake wurgo a rufe mata ido ba. Wannan ba daidai ba ne, bid'a ne kamar yadda Albani ya faɗa. An gane? Fa'alqainahu, shi gashin nata kitsan da muka kitse muka yi mata kalba, sai kuma muka wurga shi khalfaha, doron bayanta bayanta, haka ake yi. Qala Hushaimu, Hushaimu da ya ƙara cewa fa haddasana Khalidun. Kai kaji kiyayewa, tantance ma yake maganganun malaman nasa, malam wani ga abin da ya ce to Khalidu daga cikin malaman nasa, Khalidul Hazzai min bainil qaumi, daga cikin waɗancan malaman nawa. An gane, shi kadai ne ya ce ana Hafsata wa Muhammadin an Umma Atiya, shi kadai ne ya zo da wannan ruwayar da ya karɓo daga Hafsa da Muhammadu daga Umma Atiya. Kala ta ce wa qala lana Rasulullahi, ta ce annabi ya ce da mu wa bada'ana mimma yaminaha. Wannan malami na Khalidu shi kadai ya kaɗaita da rawaito min wannan magana daga wajen ainihin wato manya-manyan malamansa Muhammadu da Hafsatu. Ta ce Umma Diya ta ce annabi ya ce wa bada'ana bima yaminaha, idan za ku yi mata wanka ku fara da ɓangaren dama. Alwala ne a fara da ɓangaren dama, sai an fara wanke ɓangaren dama sannan a wanke ɓangaren hagu. Wa mawadi'il wudu'i, ku fara da gurbin alwala. A wankan gawa sai an fara da gurbin alwala, ma'ana sai an fara wa mamaci alwala tukun, mace ce ko namiji. Wannan hadisin shine madogaran wankan gawa, duk malamai aka suka ce a kansa suka dogara. An gane, abinda aka koya wa mace, abinda aka yi wa mace haka za a yi wa namiji, illa kawai dan bambanci, shi namiji ba za a ce za a yi maka kitso ba, ina fata an gane, sai dai a taje gashin, ina fata an gane, a ainihin taje shi, a taje shi kawai shikenan. In shi ma gashin nasa yana da yawa, baya za a ainihin shimfiɗa mashi, ba gabansa ba. Idan ba shi da yawa shikenan dai a taje shi. Ita ko ya mace bayan an taje, inda kitso a kanta sai an warware kitson ko za a yi awa ɗaya, shine ka'ida. Akwai rage cewa wana qadanahu, akwai ruwayar ta ce yadda muka warware kitson tukun, sannan kuma a wanke kan, a wanke sosai, sannan a taje. In an taje sai a zo a yi mata kalba, sai a kasa shi gida uku, sai a yi mata kalba. Bayan mata kalba sai a ɗora shi, a ɗora shi a bayanta, shine abin da za a yi. Wa bada'ana, ku fara in za ku yi wanka bi mayaminaha, ku fara wanke ɓangaren dama sannan a wanke ɓangaren hagu. An gane? Wa mawadi'il wudu'i, a fara da wanke gaban alwala. Malam Allah ya jikan Muhammad Nasiruddin Albani, duk ya tattare mana, wataƙila mu ƙara ɗaukowa don mu ƙara fahimta, don ya ce yura'i wannan hadisin da ya kawo sai da ya tattare mana ruwayoyinsa shi ma gaba ɗaya. Sai sa na ce muku a cikin Ahkamul Jana'iz yana daga cikin mai tattare ruwaya, ya tattare ruwaya gaba ɗaya, amma wallahi bai kawo ƙarin can ba, wanda da ya gan shi ni na imanin zai kawo. In kaga wataƙila bai kawo ba, to shi a fahimta wajensa ba ta inganta ba ne, wataƙila yasa bai kawo ba ko kuma bai ganta ba. Uzurin da za mu yi mar kenan, da Allah ana ganewa. To bayan ya kawo, da ya kawo hadisin sai ya ce to hadisin nan zamu iya fahimta in za a yi wankan gawa abubuwan nan guda 13 ya kamata a lura da su, sai ya joro su. To wataƙila mu ƙara ɗauko su mu ƙara maimaitawa.
Bari mu ɗauko hadisin. An Hushaimin, an karɓo daga Hushaimu ko annahu qala, yace akhbarana Khalidun al-Hazza'u kenan, wa Mansuru ibn Zazana kenan, wa Hishamu al-Qurdusi kenan. Fa amma Khalid al-Hazza'u yace wa Hishamu al-Qurdusi fa qala, su cewa suka yi an Muhammad bin Sirina wa Hafsata binti Sirina ukhtu Muhammadin, 'yar uwan Muhammad ce. Eh, ya wa da wa da kanwa ne su suka haɗu wajen rawaito hadisin nan. Wa qala Mansur, shi ko Mansur ibn Zazana cewa yayi an Muhammadin kawai, shi bai ambaci Hafsa ba. An gane da kyau ko? Malam yace an Ummu Atiya, duk gaba ɗaya sun ce an Ummu Atiya. A wata ruwaya da ta zo a cikin Sahihul Bukhari yace ja'at Ummu Atiya, Ummu Atiya ta zo, imra'atun min al-ansari, tana daga cikin mace daga cikin matayen mutanen Madina, allati bay'ana Rasulullahi, waɗanda suka yi me, suka yi wa Annabi mubaya'a. Tana daga cikin matan da suka je suka yi wa Annabi mubaya'a, su ma suka musulunta. Qadimatil basarata, ta je Basara. An gane, tubadir ibn laha, ta yi gaggawa ne don ta riske ɗanta da aka ce ba shi da lafiya. An kane, falam tudriku, ba ta riska ba. Sanda ta je bayan kwana ɗaya ko kwana biyu da binne shi, ya fita yaƙi ne. Idan yi labarin an ce da ya je yaƙin to ya biya ta Basara, rashin lafiya ta kama shi, soyayya ta uwa ta danna, ta dawo abin hawa ta danna ta tafi don ta je Basara ta riski ɗan nata. Allah bai kaddara mata ganinsa ba, tana zuwa ya rasu. Ana ganewa da kyau ko? Shine Al-Hafiz ya ce wa hadha ibnu, wannan dan ba mu san sunansa ba, ka annahu kana gaziyan, amma dai alamu sun nuna yaƙi ya fita, dan haka sai ya biya ta Basara. Labari ya so Umma Diya yana Basara amma fa ba shi da lafiya, dan haka ita ma farahilat ilaihi, ta tafi dan ta je ta ganshi. Famata, shine ya rasu qabala an talqahu, kafin ta ganshi. Wasu sun ce tana zuwa ya mutu da kwana ɗaya ko kwana biyu. An gane, ran da ta je an binne shi da kwana ɗaya ko kwana biyu. To a garin ne ta bada wannan labarin na wankan gawan da Allah yana aka tambaye ta, shine ta ce ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari. Qalat, ta ce tuwfiyat, an gane, ta rasu ihda ko ihda banatin nabi, ɗaya daga cikin ƴaƴayen Annabi mata ta rasu, wa hiya Zainabu, kun ji ba, ita ce Zainabu bintu Rasulillah, 'yar Annabi. Qala fil fatahi, ya zo a cikin Fatahu Bari kenan, yace gaskiya mafi yawan ruwayoyin ba inda suka ambaci sunanta. An gane, kawai muni ne da bincike na dai na gano ta. Eh, mashahuri dai an ce annaha Zainabu, Zainabu ce zauji Abil Asi bin Rabi'i, matar Abul Asi dan Rabi'i, ita ce babar Umamatu, ta haifi ya Umama. An gane ko, wacce Annabi aka ce yana ɗauko ta ɗin nan in yana sallah ya ringa ajiye ta, da ta manyanta, ita ce wacce ainihin Sayyidina Aliyu ko ina jin ya aure ta, Sayyidina Ali ne ko haka ne ko? Eh, a ba Sayyidina Usman bane, Sayyidina Ali ne ya aure ta. Sayyidina Usman ai shi mata guda biyu ya aura can, ƴaƴayen Annabi ne. Wannan Umamatu Sayyidina Ali ne ya aure ta. Eh, ina kyakkyawan zato ne. Hiya akbar banatin nabi, Zainab ita ce babba daga cikin ƴaƴan Annabi gaba ɗaya mala, a duk mata ita ce babba. An gane, ba banda namijin, a namijin kaga Alƙasim ko, Alƙasim shine babba ko Abdullahi ai shine babba. Ta ce faƙala, sai Annabi ya ce igisilna ha, ku wanke ta. An gane, malam ya ce Ibn Baziza, babban malami Ibn Baziza ya ce istudilla bihi, an gaba hujja da wannan hadisi na Annabi, na magana ta Annabi da ya ce igisilna ha, ala wujubi gasal mayyiti, a bisa wajibi ne wanke mamaci. Ku sani wajibi ne, sai dai wajibi ne na me, na farla kifaya. Idan wasu sun je sun mara wanka shikenan, amma ba haka ba duk ba mi ba, Allah zai kama mu da zunubi. Saboda Annabi ya ce igisalna, umarni ne ku wanke ta. An gane. Qala al-jami'u, jami'u afallahu anhu yace ma zaba ilayhi al-kufiyuna, abinda malaman Kufa suka tafi akai, wal zahiriya da zahiriya, wal Muzni da babban malamin Muzni, min wujubi gasal thalathi, na wajibi ne mamaci a wanke shi so uku. Malam yace wannan batu ya furin jaye. Akwai malaman da suka ce a'a, ba wajibi ne wankan gawan ba. Akwai wanda suka ce ba wajibi ne wanke shi so uku ba. An gane, ya ce a'a, waɗanda suka ce wajibi ne a wanke shi so uku sun fi hujja, saboda hadisin haka ya ce igisin na salafan, kuru-kuru ya ambaci uku. To mafi kankantar wankan gawa so uku kuma wajibi ne.
Ai masu ukun nan, in kun ga za ku ƙara ne to shikenan, sai ku tafi biyar ɗin. Witiran, malam ya ce wutiri salasa uku a hamsan ko so biyar, aw akasara min zalika, ko sama da haka. Qala al-jami'u afallahu anhu, nan ya kawo saɓani na malamai. Akwai wanda suka ce a'a, ai babu inda aka ce sama da bakwai, daga dai uku a tsaya ko kuma daga bakwai. Sai malam ya ce ga batu a ce kuru-kuru annabi ya ce au akasara min zalika. Sai ya ce kai wa hadhihi al-aqwalu, duk wannan maganganu kulluha mukhalifatin lin-nass as-sarihi as-sahihi as-sarihi, sun sabawa nassi ingantacce kuru-kuru fi ziyada da aka ce za a iya ƙari akan bakwai. Ya kama maganganun malamai ne da wasu suka ce wai ba za a ƙara sama da bakwai ba. Sai ya ce annabi ya ce au akasara min zalika, kuma magana ce ta annabi. Inda atil haja ilaiha, inda da buƙatuwa. A wata ruwayar annabi ya ce salasan aw hamsan aw sab'an aw akasara min zalika, kuma ruwaya sahihiya Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da ita. Ya ce kai kar ka saurari wanda suka saba wannan maganar, duk wanda ya saba wannan maganar ka rabu da shi, dan fa inna sunna, ita sunna in ta inganta ita ce hujja a karan kanta. Wa in khalafa ala jullu, wanda ka samu jama'a da yawa sun saba mata, ba ma batun ai to jama'a da yawa ba su bi ta ba. Ka san akwai masu irin wannan nazarin, an gane to ai su malam wane da su malam wane da su malam wane ba su faɗa haka ba. A to ai sai kai musu uzuri ka ce ba su ga hadisin ba ne, dan da sun ga hadisin ya inganta ba sa saba wa annabi su ma. Uzurin da yake musu kenan. Dan kar ka ce to ai mu dogaron mu da dama malamai ba su kawo ta ba, su cewa suka ya tsaya a bakwai. Kaga nassi sahihi ya ce au akasara min zalika, ka rabu da wannan maganganun mala. Ana ganewa? Yace babu wani dalili an gane na cewa an share ta ko kuma a gabatar da maganar wani akan wannan nassi mala. In ra'aytun na zalika, idan kun ga ya cancanta ku yi hakan, ai in kun ga cancanta ƙari a wajen adadin nan malam ku ƙara, in kun ga da buƙatuwar hakan. Wannan ƙarin an gane an fawwala shi, shi kuma izuwa masu yin wankan ne. Eh, su ne kawai in sun ga cewa ya kamata shi kenan. Annal qaula, malam ya ce faɗi akan ƙari akan bakwai idan an buƙaci haka malam shine daidai. Wa gasalna, ku wanke ta bima'in da ruwa, wa sidirin da magarya. Anan ne malamai suke cewa shin magarya za zuba a ciki? Shine sai ya zama alma'ul mudafu kenan. An gane? To ai tsarkakakken abu ne, ita kanta magariyar tsarkakkiya ce. Eh, ita aka zuba a ciki aka kwaba ta misali, ko aka dumbuzo aka zuba, sai aka rinka ɗiban ruwan da shi wannan ana kwarawa a jikinsa, ana sa soso ana dirza ana dirza yayi. A'a, ita din za a samu soso a rinka dangwalowa ana gogawa ana gogawa kamar yadda muke da sabulu, sannan a ɗebo ruwan a ɗaure yayi. Duk abu tsarkakakke in ya haɗu da abu tsarkakakke ya halatta malam, ya halatta. Waja'alna, annabi ya ce ku sanya fil akhiratin wankewar ku na ƙarshe kafuran kafur. Ya ce wani turare ne malam mai ƙanshi, mafi yawa an fi samun sa a ainihin wato duwatsu na can baharul hindi, kogin Indiya da kogin China. Kaga yanzu ma muwa daga China ke zuwa da kafur mafi yawa. Kaji itaciya ce take fitowa a tsakiyar kogi, tsakiyar kogi daga nan suke zuwa su ciro ta su ɓaro ta. Ina fatan an gane da ita suke yin kafur malam. Nau'i nau'i ne, na gaya ma akwai wanda yake sha din, akwai wanda baya sha. Ai ma'ana suka ce akwai farinsa, akwai ainihin wato koransa ko baƙinsa, duk dai an gane. Amma shi wannan farin ba a shansa wanda ake danda, wancan na shan ya halatta a sha, wannan kuwa ba a sha. An gane? Sai dai ana me shi ma yana fidda jiki kuma yana ainihin kamar da jiki. Wasu suka ce hikimar abin zai kamar da jiki ne, hikimar abin ba zai sa kwari su zo wajensa ba wai. Ina fata an gane. An yi wankan koda kafin a jima a je a kai shi da kwarin nan sun taho suka ji ainihin za a ga ba sa son ainihin kafir, za a ga suna nisan da za a ga yanzu ana sa shi a cikin kaya ma da Allah ana ganewa yayi. Sannan ana maganin sanmu da shi ma shi kafir din, kamar yadda magaryar can ana ganewa ana samun ayati ibadal sihiri, sai a karanta a ruwa sai a zuba ita ainihin wato magaryar, samu garin magarya a dandaka malam sai a zuba a ciki, sai a kara baki, sai a karanta ayatu ibadalis sihir. Ina jin guda huɗu ne ko guda biyar a cikin littafin nan addu'a min alkitabu was sunna ya kawo su can ƙarshe inda ya ce ma al-ilaju, an gane bin ruqa, littafi biyu ne a jiki, ka sai littafin a ƙarshe zaka gani. To sai a karanta a karanta. Wahid Abdulsalam Bali ya tabbatar da wannan abu zuwa magabata.
A cikin littafinsa Sarimul Battar ya tabbatar da wannan abun, magabata ne suke isnadi zuwa gare su ya tabbata. Sai a kara baki a karanta, in an karanta akalla so uku so bakwai, sai a rinka shan wannan ruwan ana shafe jiki. Duk tsafin da aka yi mutum zai fita, duk sammun da aka yi mutum, da Hausa kenan ko, zai fita. To ana yi da kafir ma, sai dai shi ba a sha. Ina fata an gane. Shi ma dandaka shi ake a zuba a ruwan. Da Allah ana ganewa, sai a kara baki a karanta, sai a ringa ɗiba shi kuma ana shafe jiki, ana shafe jiki, ana duk inda kai hakan da safe da rana da daddare, akalla kai kwana 7, duk wani sammu na jikinka zai tafi. Ku kiyaye da kyau. An gane ko? Eh, Wahid Abdul Salam Bali ya kawo a cikin Sarimul Battar, ya tabbata. Malam qala Jami'ul Afallahu anhu, Jami'u Afallahu anhu ya ce alhaqu magana ta gaskiya, au shay'an can au min kaburin, ko wani abu daga kafir, shakkun ne lirrawi. Muhammad al-Tuyibi ya ce alhaqu magana ta gaskiya, anna ghayra al-kafir la yaqumu maqamuhu. Akwai wanda suka ce wani ba a samu kafir ba a iya sa abin da yake mai matsayin kafir, sai suka ce za a iya sa turare. Shine nan malam yake cewa gaskiyar magana babu wani abu da yake tsayawa akan kafir in ba kafir ba, inda me, inda wujudihi, inda akwai. Bal yajibu ma istimaluhu. Jama'a ku ji da kyau, wajibi ne ma ya amfani da kafir. Kaga ya kamata jama'a mu waye, mafi yawan yanzu wankan gawa ba a sa kafir, kuma wajibi ne. An saba magana annabi kenan. Yace kai wajibi ne amfani da kafir a wankan gawa saboda me? Yace li amrin nabi bi zalika, saboda annabi ya umarni. Ka san malamin usulu ne, masu fahimta irin wannan karatun malaman usulu ne. Duk malamin usulu malam shine wanda zaka je na cewa wajibi ne, ma wanda ba malamin sai ga cewa ai sunna ne, wai ga ma sunna ne, alhali babu wani abu da ya juyar da shi, ya juyar da wannan umarnin da ya zuwa sunna. Annabi ya ce waja'alna, duk ba umarni ba ne? Hai su kala ga hujjar inda annabi ya ce waja'alna fil akhirati kafuran, ku sanya kafir a cikin me? A cikin ruwan wankan, amma na ƙarshe. Idan daga ukun kun gama, to a wannan za ku sa kafir. Idan kun ƙara sai biyar, na biyar din a nan za ku sa kafir, ba na farko ba, ba na tsakiya ba. Idan kun ƙara sai bakwai, a na bakwan za ku sa kafir din. To jama'a kun ji Muhammadu Ituyi ma ya tafi akai da cewa wajibi ne, kuma maganarsa ta fi rinjaye Allah, saboda umarni ne, umarni na annabi ko wajibi ne. Jama'a ku rinka siyan kafir kuna jiya gidajen kuna gaya muku. Dan kuka ce a'a sayar san da ya mutu ne da dare ya mutu, ina za a siyo kafir? Sai kuma ƙarfe 10 za buɗe kantina, haka za a yi ta zama ko? Haka sai kaga an kabu kuma lallai a zauna din dan a tabbatar da umarnin annabi. To amma kuma ana buƙatar gaggawa ko wani hada jana'iza ko, ku rinka sayan kafir kuna ajiyewa. Wannan shine ka'ida. Fa iza faragtunna, idan kun gama mata wanka bisa kaifiyar da na koya muku, in ji annabi, fa azinna ku sanar da ni. Falan ma faragana, yayin da muka gama, azannahu, muka sanar da annabi, fa alqa ilaina hiqiwahu ko haqawahu, sai annabi ya miƙo mana izarinsa. Fa qala, ya ce ash'irnaha bihi, ku sa mata shi, ai ij'alnahu shi'araha, ku sanya mata shi ya zama shine na farkon na ciki wanda zai taba jikinta, ya zama kamar shi'aru singileti. Ana ganewa andawaya, ai asawbul ladhi yali jasadaha, shine tufafin da zai fara taba jikinta, ku sa mata shi ya fara taba jikinta da shi. Ya zo a cikin ruwayar Buhari, ina fatan an gane, da ya ce alfifnaha, ku lulluɓe ta da shi, min al-ish'ari, an gane, ai lafaha, an gane, fihi, ku nannade ta da shi. Shine in ya kai matsayin da za a sa shi a tsakiya babba wanda za a lulluɓe ta da shi, a lulluɓe ta. In ba shi da girma sai da sai shine suka ce sai mata izari daga cibiya zuwa ƙasa, shine daura matan da za a yi. Malam ya ce hikima na sa izarin nan, sai daga ƙarshe annabi ya ba da izarin nan, sai da suka gama bai fasu tun a farko ba, suka ce don ya zama ƙaribul ahadi min jasadihi, saboda ga jikinsa ya fito yanzu yanzu nan, sannan aka sa mata, wai don wannan albarkacin shine hatta la yakuna baina intiqalihi, dan kada da tuni ya ciro ya kawo ya ajiye, wataƙila har ya dan huce, wataƙila har ya yi dan sanyi, an gane. To si isa ya ce a sa mata shi don ya zama shi ya fara taɓa jikinta daga fitowarsa daga jikin sayyidina Rasulullah. Wannan albarka ce, don ta samu albarka ne. Wannan hadisi na Ummu Adiya malam muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada wajen rawaito shi. Anan akwai ayyuma guda 15 da suka fitar da wannan hadisin. Wannan ayyuma din Su ake bi ruwayoyin da suka yi, wancan ya ƙara, wancan bai ƙara ba, wancan ya ƙara. Shine Albani shi ma dai tattare mana ruwayoyin a cikin Ahkamul Jana'iz, ya fita mana da fiqhun nan ba yanzu a sharhin ai mun ji inda ruwayoyin suka ringa dan fitowa. Ga kaɗan daga cikin fiqhun, bari mu karanta fiqhun, in ya so ƙarashin karatun gobe mun dora. Mu karanta ko mu tsaya haka? Mu karanta fiqhun ko? Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fiqhun kamar yadda Al-Hafiz al-Iraqi ya kawo. Ya ce fiqhu na farko dai shi fiqhun da Imam Tirmidhi ya fitar shine wannan hadisi yana mana bayanin wankan mamaci ne. Fiqhu na biyu, malam hadisi nan yana nuna mana a shar'ance an shar'anta mana wankan gawa. Wankan gawa shari'a ne, ba al'ada ba ne. An gane, kuma ana yin sa ne da ruwa da magarya, shine da ruwa da sabulu. Fiqhu na uku, lallai a amfani da kafir, an gane, a wankewa na ƙarshe. Fiqhu na huɗu, ana nuna mana, an gane, hadisin nan bayani ne akan me? Akan abin da annabi yake kai na koyar da al'amarin addini. Annabi yana koyar da al'amarin addini ga maza, ga al'ummarsa maza da mata, maza da mata. Yanzu nan mata ne, an gane, ya tsaya a kansu ya gaya musu ga yadda za ku yankan, ga yadda za ku, sannan ya fita. Ya ce in kun gama ku sanar da ni. Bayan ya fita ya ce in kun da gama aka sanar da shi. Hadisin yana nuna mana fiqhu na biyar, annahu yanbagi, ya kamata ga malami idan ya koyar da wani al'amari, an gane, wanda yana da alaka da me, yana da alaka da umarni, la yumkinu al-i'timaru bihi illa bil fi'l ala surati an yuqayyida al-amra wa at-ta'limu bigaya litudi'a mawdi'ahu. Idan ya zamanto umarnin da ya bayar umarni ne na aikatawa, na aikatawa, an gane da kyau ko, to yana da kyau ya kayyade umarnin nasa. Idan abu ne na aikatawa, kamar yadda ya kayyade umarnin ya ce ku mata uku ko ku biyar, an gane, haka duk aiki ne wannan. An ga ko wanke ta kawai, kaga wannan ya ba su dama kenan, ba adadi. Amma yana da buƙatar adadi ka kayyade, ya kamata malamin ka kayyade ka ce to uku za ku yi, ko ku biyar, ko ku bakwai. Fiqhu na gaba, alal alimi, wajibi ne ga malami an yabtadi bi ta'limil ilmi idza alima anna al-amila yajhalu zalika al-ilma. Shi a karan kansa ya koyar idan ya san wanda zai aikata aikin bai sani ba, kamar yadda wanda za su yi wankan gawan nan ya san ba su sani ba, sai yasa ya koya musu. Ba wai ka ce sai an tambaye ka ba. Ka gani ai ba tambaye su suka yi ba, ya Rasulullahi ya zame mata wankan? To kar ka ce dole kai wa matsayinka na malami sai an tambaye ka komai. Ina fata an gane. A duk abin da kake tunanin ba su sani ba, kar ka bari yayi sun tambaye ka, gaya musu. Kamar yadda a nan bai ce ba ku tambaye ni ya ake wankan gawa ba, ko ya je ya yi shiru ya bari ya sun tambaye shi, shi da kansa ya ce to ga yadda za ku yi mata wankan, ya ki sallah ha kaza wa kaza kaza wa kaza. Malami ma haka ya kamata, in ka san mutane ban sani ba, kar ka zauna ka ce sai sun tambaye ka, sanar da su kawai. Malam na jinka.
Wannan guda biyar da za a yi mata, riga za a yi mata da hijabi da kuma na guda uku tun da zama biyar ko
Hadda riga, hadda riga a ciki. Malamai sun faɗa a can duk ya kawo malamai da suka yi biyar ɗin. Wai ina magana ne ya koma da ni karatun baya fa da ya bari ya na gama. Wai likkafanin nan wanda kuma in yi haƙuri za mu zo kan sama. Likkafanin nan na mace da aka ce za a yi mata biyar, to wai duk ya za a yi mata biyar ɗin, har da riga a ciki. Ina fatan ka gane da kyau ko. Sannan har da me, har da ɗan kwali a ciki ma. Sannan da me, sannan da lifafai ni guda biyu da suka ce a sa. Sannan har da himari, shine mayafi da za a lulluɓa mata. Kaga yesu baka wajen biyar ɗin. Da Allah kaga su dai lifafai ne, a samu lifafai ne guda biyu, su ne manyan nan da za su lulluɓe ta gaba ɗaya. Sannan a yi mata riga, a yi mata ɗan kwali, sannan a yi mata himari, hijabi kenan da za a zumbuɗa mata a sa mata ma. An gane, saboda ita ya mace ai sutura ake buƙata gare ta. Ko a duniya ya mace sutura take sa haka ke sawa? Kai yanzu ka sa masu gileti da dogon wando ka fito, ya mace ta isa ta yi haka? To yadda ake buƙatar sutura ya mace a duniya, a lahira ma haka ake buƙata. Sai yasa aka ce a yi mata biyar din. Ya dawo da ni baya ne, mu ci gaba, ka gani yanzu ko za mu yi karatun. Malam fiqhu na gaba, mashru'iyatul itari, ana buƙata an shar'anta yin wutiri. A wankan gama wutiri ake yi, amma gwargwadon buƙata. Fiqhu na tara, tafawidul haja, an fawwala bukatuwar ƙarin ga masu wankan gwargwadon maslaha, kasi almubazzaranci. Babu kaidi, ba kayyade ba, ba a ce lalle uku ba, ba yiwa, mai yiwa daga uku kuma bai fita ba, mai yiwa daga biyar din bai fita ba, sai an tafi bakwai, mai yiwa bakwai din yawan ku kuma su kuma su ƙara su ta tayi, to kuma almubazzaranci ne. Da Allah ana ganewa, sai yasa ba almubazzaranci, an gane, ba kuma takatiri, ba a buƙata ku makwaure ku kafe lalle sai ukun nan, kuma alhali bai fita ba. Wani yakan daɗe yana jiya, jiyan nan da yake ɗaga shi da kyar ake in za a yi mar wanka.
Komai da kyar ake yi, ya daɗe a kwance. To an zo yi ma wanka a kula, in ko kai uku ba lalle ya fita ba, lalle sai kun biyar ɗin ko sai kun bakwai ɗin, ai ta dirzawa ana wankewa ana wankewa. Malam aje a samo Alata Guard, wani sabulu ne malam bai fidda jiki, in baka wasa malam sai ya daɗe ma jiki inda zafi ne. Ni ina ɗan wanka da shi a da, ana ganewa? Eh, to a wankan gawa na jarraba shi malam, ina fidda gawa. To a samar malam inda hali mana duk irin wannan tanada ake yi. Yasa inda suka ci gaba malam, inda ake wankan gawa ma gwamnati take tanada, duk masallatai ana gurin wankan gawa. Amma yanzu kaga ba mai. Gashi nan yanzu an ce an yi za a buɗe juma'an nan malam, masallacin da ke kusa da Hizba an ce sun yi wajen wankan gawa. To kaga duk wannan ci gaba ne. Duk Maka da Madina masallatan su akwai malam, akasari mu ne nan har yanzu ba mu waye ba, wanda gashi an fara alhamdulillah an yi masallaci a nan yanzu kusa da Hizba. Wannan satin na ji ana cewa za a buɗe shi. Allah ya daidaita tsakaninsu, Allah ya gyara. To kaga a nan sai a kai ta daman su mutanen za a koya musu, za ka ga da ɗan me da tebur irin wannan. An fi son za a wanke gawa da irin wannan tebur ɗin. Ko mu yanzu an fi son a samu me ake ci abu mai tudu, eh, karan gado. Yanzu yin sa a ƙasan nan malam wahala yake bayarwa. Ran ɗin gado kaji ake sawa a shimfiɗa, irin wannan ake samu. Ka gane, sai a ɗora shi, sai ku tsaya a tsaye, kaga sai ya fi fita. A ɗaga nan ana ɗaga nan, ba a ƙasan nan ba ana shan wahala, kayan ka nan duk su jike, mu sha wahala, ko ba haka ba ne? An gane, an ɗaga shi kawai malam, yanzu ga benci an ɗora shi, kuma kuna nan ga masu zuba ruwa, ga mun ya fi daɗi. Ka gane, a juya shi haka, a dirza nan, a dirza nan, a juya, amma a ƙasan nan wahala ake sha kaji. Sai yasa magabatan mu ma a da can mu ai karan gado din suke samu a ringa ɗan ɗora koya mai ɗan tudu dai. An gane, hana buƙatar haka.
Ya bata malam, kamar yanzu mai lalurar rashin taɓin hankali ya shekara kamar 20 yana ta wannan abu.
Kaga dan Allah, kaga dan Allah, in ji Mu'awiya ya kawo ta basira, yanzu nan ba dirje shi sosai ba zai fita. Ya daɗe mai lalurar banda in yan wansa sun kama shi za su yi ma wankan, wataƙila ba yiwuwa, kaga ya bugigirin da shi. To irin wannan amma bakwai, in an yi sama da bakwai, aka yi tara, aka yi 11, an gane, aka yi 13, ai ba matsala ba ne malam. Ana tidirsa su a samu Alata Guard ɗin nan malam, dan ya fita tab tas fes malam, an faranta wa addinin Allah.
Malam, akwai kuma wanda suke jin wajen jinyar suke samun ciwo, kaga jikin ya daɗe.
Daɗe shi ma irin wannan. To kaga irin wannan an zo ai kulawa za a yi, dan wajen wanke wannan ai da matsala kuma. Kaga dole a hakura da wanke nan sosai, sai dai a wanke.
Ciwon jikin sun yi dattin da yawa ga kuma.
Ga dattin yake nufi, sannan ga nan saboda wataƙila ciwon ne hana a rinƙa imam wanka. To duk irin wannan shine hikima dai a wanke. Malam ya ce fiqhu na 10, at-tabarruku bi atharir rasulillahi, neman tabarruki da duk wani abu da annabi ya bari. Wannan ya halatta. Hadisin mun gani, domin annabi ya ciro izarinsa ya fara gwada mana ko sawa ƴan nan tawa. Kaga ashe nan yasa duk sabbai suka rinka rububin duk abin da annabi ya bari, suka rinka rububin yin amfani da shi, ya halatta. Amma yanzu babu inganci a zuwa ce ma kayan annabi ne saboda dadewa. Da Allah ana gane jama'a, ya kamata ku kula. Eh, za ka yance ma ga gashin annabi har a zo a taru ko ana jika shi ana sha. An gane, a nan mun yi karatu ina jin. An gane, ina jin so da aka taɓa annabi aski. So ɗaya ne. Da aka yi rabin gashin ya bawa wannan, duk ainihin Abu Talha ma ya bawa ko mijin Ummu Sulaimin. Ya ce rabi naka ne, rabi rarraba wa jama'a. Aka rarraba, aka rarraba. Da Allah yaushe aka tara shi har ya zama wani dogo ƙato. Ka gan shi malam zargalele kuma mai yawa, amma sai ma wai ƙaruwa yake yi saboda gashin annabi ne, wai ƙaruwa yake yi. Kaga hankali ba zai da wannan ba, kuma babu nasi. Da Allah ana ganewa a kula. Tun suka rarraba shi sili ɗaya ɗaya, sili biyu biyu suka adana, sun mutu, magadansu kuma ya su bari har a zo a tattaro shi. Su ma yana nan a wajen sun akwai yanzu, ko ba haka ba ne? Yana Madina, yaushe zai tattaru? Da Allah ku rinka wayewa, da Allah daina raina muku hankali. Ina jin kana ɗaga hannu.
Malam, inda ake kamar wahalar ruwa kamar ɓangaren Sahara, tunda a sharaɗin an ce wuturi za a iya yin sau ɗaya kenan saboda wahalar ruwa.
Shikenan. Saboda wahalar ruwa. Kun ji fa yana magana ne wahalar ruwa. To kuma dai inda aka ce wahalar ruwa wannan lalura ce. Haka za a dan burara ya mar. Shine ya ce ko ɗaya sai a yi mar, sai a yi mar ɗaya. Saboda babu ruwa malam. Ɗayan nan an je da kyar tafiya aka yi ta ainihin mulamulai aka samu butuki ɗaya. In aka zo shi za a kacaccala a yi mar wankan nan an ƙara tafiya. Sai ya halatta malam, ba matsala, shari'a ai ba ta wahalarwa. Ina magana akan ya halatta ne mutabarrukin annabi. A hadisin nan mun gani da duk abin da annabi ya bari. Na biyar ko na 11, ya halatta a takafinil mar'a fi thawbir rajuli. Ashe mace ya halatta a yi mata likkafani a tufafin namiji.
Domin annabi ya ba da wani likafanin nasa, ya ba da wani tufafi nasa, ya ce a yi mata. An gane? To in dan ba a samu likafani ba ma nata daban, sai aka ce a'a, izari ne na namiji, aka tattaro ya tattaro ya ce a yi mata, sai a yi mata tunda babu na matan. Da Allah ya halatta. Ana ganewa da kyau ko? Fiƙo na 12, abin da Ibn al-Arabi ya faɗa, ya ce wannan hadisi shine tushe wajen tsarkakuwar ruwa in an raba ma wani abu da ya tsarkaka. Ruwan da aka raba ma tsarkakakke, shi ma tsarkakakke ne. Akwai wanda suka ce wai ya lalace, wai idan ka ɗauko magaryan nan ka zuba a ruwan nan ya lalace. A bai lalace ba. Ruwan da ka ɗauko sabulu ka saka, dan yanzu ruwan da ake ɗaukowa ka sa sabulu, watakila ya ka sa hannunka da sabulun ka ɗebo ruwan, tsarkakakke ne ruwan nan, bai lalata shi ba. Sabulu menene? Tsarkakakke ne. Shine maganar. Fiqhu na ƙarshe malam, wasu sun kafa hujja akan adamu wujubi gasali man gasala mayyitan, akan cewa wanda ya wanke mamaci ba wajibi ne je ya wanka ba. Da wannan ne zaka ba hujja, domin alwayar kakab ba inda Ummu Adiya ta ce annabi ya ce mana mu je mu wanka. Ko mun ji da za ta ce annabi kuma ya ce idan kun gama ku je ku yi wanka. Sai mu tsaya ana za mu tashi fiqhun da Imamu Tirmidhi ya kawo gobe, za mu dora dan hadisin yana da ɗan tsayi. Ga wata ruwayan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ka datar da mu. Ina jin ka na ka daga hannu. Eh? Sallallahu alaihi wasallama.
A wannan zamanin idan zan nemi tabarruki
Mhm.
ko addu'a ya zan yi a wannan zamanin?
A yanzu wannan zamani ya ce wai zan nemi tabarruki da annabi. To kaga neman tabarruki da annabi ai ka bi umarninsa. Duk abin da annabi ya ce ka yi, duk abin da annabi ya ce ka bari, ka bari. Lalle za ka yi albarka kuma ka nemi tabarrukin annabi, Allah ya datar da kai. Ina fata an gane. Amma abin da ake nufi na neman tabarruki, akwai wani abu na annabi da ya rasu ya bari wanda nasa ne, irin a ce irin su gashinsa, irin su takalminsa, irin su rigarsa. Ana ganewa, wanda in yanzu akwai ma duk suna gidan tarihi watakila, ko kuma waɗanda suka gada, an gane, suka samu. Domin shi annabi sallallahu alaihi wasallama ba za a ce lalle wannan kayan suna wajen iyalinsa ba, saboda ya ce duk abin da na bari malam sadaka ne, don haka rarraba shi aka yi ga dukkan wanda Allah ya wa albarka ya samu. To inda wannan abin ya tabbata nasa ne, kai ma ka ɗauko shi ka shafa a jikinka, ya halatta wannan. Da Allah ana ganewa, wannan neman tabarrukin ya halatta. Amma yanzu ya yi mana nisa, domin samun irin waɗannan abubuwan lalle sai a garin annabi, sai a Madina, sai a ƴan uwansa, sai sa ƴaƴan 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 sahabbai, ba su suka yi gado ba ko su suka samu, sai a wannan. Da Allah ana ganewa ko? A Madina in an je duk sun yi gidan tarihi, suna nuna mana asaru, amma ba su taɓa cewa ga wani abu da annabi ya mutu ya bari ba. Ina fata an gane. Duk malam a Madina, ka san ko ina ya kamata a samu a Madina, ba a Taki ba, ba a Turki ba. Turki sun zo sun yi wa ainihin ƙasar Saudiya mulkin mallaka. Wasu sun ce a daidai wannan lokacin wai suka kwakwashe irin wannan abubuwan tarihi. A ina suka gansu? Kai nazari ma malam, a ina suka same su? Su dai waɗannan abubuwa da annabi ya mutu ya bari, ba inda aka tattara su a zamanin annabi bayan sabon annabi suka tattara su suka ajiye su, raba su aka yi gida-gida wanda Allah ya wa albarka ya samu. Da Allah ku ringa ganewa, wannan shine abin da ya tabbata a tarihi. Da annabi ya rasu ba a tattare shi waje guda an ce gado ne a ajiye shi ba, wannan kada a raba, duk sun rabe, ya halatta kuma. To da suka rabe, idan ya tabbata wani ya ce wannan tun kakan kakana sahabiwa ne gashi, an gane ko, a'a, takalmi ne na annabi, hula ce ta annabi, na Allah ana ganewa, kwano ne na annabi, ya halatta a ƙara adana shi, a ƙara alkinta shi, a girmama shi. Na fata an gane ko, ka taɓa shi za ka samu albarka dan kayan annabi ne. Ana ganewa? To amma a yanzu babu, a can ɗin ma da kokwanton san akwai, ka fahimce ni, ballantana har su baka su su ƙi yadda ka taho da shi Najeriya, ka zo ka rinka neman tabarruki da shi, a kiyaye. Don haka yanzu za mu ce ta wace hanya za mu nemi tabarrukin annabi? Biyayya gare shi, an gane, barin abin da duk ya ce a bari, an gane, bin annabi sau da kafa 100% shikenan. Amma kar ka damu lallai ni sai na ga wani abu da annabi ya bari ni ma na yi amfani da shi ko na taɓa, a kar ka damu da wannan, an gane. To ina jin ka.
Wajen addu'a misali, mutum zai cewa albarkacin annabi da Alƙur'ani.
Ka ce Allah biya mun buƙata ta don albarkacin annabi, ai ba a yi, ai ba a yi. Da ana yi da magabata sun yi, da sun koya mana.
Allah biya mun bukatuna dan Alqur'ani. Alqur'ani maganganu ne na Allah, siffa ce ta Allah. Tawassuli kenan. Wannan ba kana neman tabarruki ba, sai ka ce tawassuli. Sai ka dawo magana ka canza ta daga tabarruki, ka ce wajen addu'a ya halatta in yi tawassuli? Bai halatta kai tawassuli da annabi ba, saboda magabata ba su yi ba, babu kuma na nassi gangariya sahihi da ya inganta. Duk hadisan da suka zo suka ce a yi tawassuli da annabi ba su inganta ba. Kuma rashin tawassuli da annabi ba yana nuna baka ganin kima annabi ba, ba yana nuna baka yadda da annabi mai kima ne mai daraja ba. Don wani haka zai ce ma, ya ce kaji sun ce annabi ba shi da daraja, don haka ba za a nemi ba za a yi tawassuli da shi ba. A'a, umarni ne, ba a ce a yi ba. An gane ko? Eh, annabi bai ce a yi ba, babu hadisi da ya inganta. A Qur'ani ba ce a yi ba, babu. Annabi gangariyan hadisi bai ce a yi ba, zai sa sahabbai ba su taɓa yi ba, tabi'ina ba su taɓa yi ba, tabi'i tabi'ina ba su taɓa yi ba. Da hadisin da kaji an ce a yi bai inganta ba, shikenan. Saboda haka wanda ya tabbata shi ake cewa tawassulun mashru'un wa tawassulun gairu mashru'in, tawassulin da aka shar'anta da wanda ba a shar'anta ba. Wanne aka shar'anta? Kai da sunayen Allah ko da sifofin Allah. Kana ganewa da kyau ko? Ko kai da me? Ko kai da aikin ka kai nagari da kai, ya halatta, da hadisai sun tabbatar. Ina fata an gane ko? Eh, ko kai da sunayen Allah, ko kai da siffofin Allah, ko kai da aikin ka ingantacce nagartacce da ka san kayi. An gane? Shine hadisin ashabul gari. Wannan shine wanda ya halatta, shine wanda ya tabbata. Wani wannan bai tabbata ba, bai inganta ba. Da Allah ana ganewa? Allah ya ganar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basud alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.